Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
To yanzu shin decamping ɗin nan akwai wani tasiri da zai iya ƙara wa tafiyar jam'iyyar? Mu ɗauki jam'iyyar ka ta APC, 2022, build up to 2023, a yi lokacin da gidan gwamnati har kwamiti an kai lokacin su late Professor Shinkafi, su the same Tijjani Odi, ba abin da aka yi bayan karɓar yan wanka. Ina ganin da a ce decamping na sa a ci zaɓe, mutanen da an ka ce an karɓa, in ka ji ana rolling figure, yau an karɓi mutum 1,000, gobe ka ji an ce an karɓi, ya ishi su sa APC ta ci zaɓe.
Ka 20 lokaci.
In build up to zaɓen ku da 2023 nake magana.
23, yes,
To amma duk da wa'anga 'yan decamping ɗin aka zo kuka kasa samun irin ƙuri'un da ya kamata a ce ku samu. To yanzu ana ganin har yanzu ha gidan jiya ce wankiyar ce fa. Still yanzu ga ana an koma kawo kwamitin na karɓar 'yan wanka, kuma suna nan suna ta zuwa. Shin kana ganin wannan wanke-wanken irin na siyasa yana da wani tasiri?
Shi ne nake so in gwada ma. Ai in kan lura, wanke-wanken da ake yanzu shi ake ce kama fara tuji.
Fara Tuji,
Shi tuji, tuji, ai ka san wani wani animal da idan yana kama fara sai ya sa hannu da sai ya damƙo fara. In ya damƙo fara, in ya hango ta sai ya aje wagga, sai ta wurin kama ko da ka dawa
wagga ta gudu. To shine
To inda wannan abin I can call it phantom decamping da wannan hauragiyar tana sa a ci zaɓe, kamar yadda kace 2023 da tabbas ƙuri'unmu sun lunka bai lunkin.
Gaskiya.
Ka fahimce ni ko? So dole mu dawo mu tunani, something is wrong somewhere, akwai inda matsala take. In muna zuwa mu ba ka muga shawara, mu tsaya tsakani da Allah mu fahimci matsala mu zo mu yi. In kuma ba za mu yi ba, to za a maimaita abin da ya yi wancan karo muni, saboda tabbas wannan hauragiya ta cewa mutum akwai lokacin da wani ya yi decamping da Maradun, ya ce ya yi decamping da mutum 23,000 lokacin kamin a haɗi.
20,000.
Ya ce ya baro APC ya koma PDP wurin Matawalle da mutum 23,000.
da mutum dubu ashirin
To duk ƙuri'ar da muka jefawa Maradun, yaushe ta taɓa wuce 23,000?
To shi ɗaya taho gaba ɗaya da ƙuri'un Maradun.
Ka gani? To kaga kuma an kai ta kuwa wai. Kaga in ka lura hauka ce. Kan nan tabbas wannan yan kwali yan wanki kwalfar da suke cewa, to abin yanzu ya zan kwalfa ce kawai. Ai in ka duba da look at the caliber of people da aka cewa sunan kan ko a PDP da ka cewa sun dawo sun bi gwamnati, ko ɓangaren marka cewa sun dawo, mi suka iya karawa? So ya nuna ba decamping ɗin kasa a ci zaɓe ba.
Wani strategy ne na neman kuɗi.
Akwai wata matsala ce wadda wato ita APC in particular.
Ta Zamfara.
Yes, tell anybody, ba matsalar APC ba, matsalar ta ba membobi ba jiha ba, ba yawan mabiya ba, ba shi a matsalar ta ba. Ba wani ya shigo a APC don akwai wani abu a lissafi da muke ci a concept na optimization da inda ake ce optimal value ko kuma optimal point. To membership da girma na APC dama ya kai optimal. To shi optimal, yan abu ya kai ƙololuwa ta yi, to ba ka iya ƙara shi, sai dai in ka matsa mai ya rage. Kama a economics kuna cewa law of diminishing To haka yake faruwa ko a vote.
diminishing return. Yeah.
Idan party ya kai optimal level nashi, to ba ka iya ƙara shi, ba ka overstretch abin da akwai available, sai dai in ka matsa ma system ɗin wasu factors su shigo su dawo da su yi relaxing nashi dawo. So wannan yawan da campaign da aka yi, yana ganin kila abin da ya kawo shi saboda an ga ita jama'iyya mai mulki tana hayaniya, ta anshi wani, ta anshi wani. Maimakon su tsaya su fahimci cewa to ai in ma da in dai irin waɗannan mutanen ne aka ansa, amma kwantar da hankali a tsaya a ga an shi mutum an ce maka kila ya yi special advisor, amma can garin su su yawan ɗan siyasa garin su san cewa ba su ko iya bashi ronhwaye agent kawai dai dai mai special advisor na da lokacin nan da ana ruwan special advisors, amma ba wai dai yana da wani political clout ba.
Dama ce kawai.
To shi iri ne yanzu in da an ka bashi aka ce ya da campaign nan ga gwamnati sai su ta gada. Maimakon mu mu zama compose mu ce to ya kamata mu yi tabbatun wannan. Look, abin da APC ke buƙata shine ta yi manajan abin da a gare ta.
Kuma a kyautata mu wanda
Shi an manajin, a tsaya a yi manajan abin da a gare ta. Wa'anda a gare mu wallahi sun ishe mu cin zaɓe, amma sai mun tsaya mu wa juna mu adalci.
Don haka ba magana a buɗe ƙofa zai shigo bane. To yanzu nan kaɗai mu ɗauki case ɗin ɗan takarar ɗan majalisar ga. Mutane na ta mamaki, mutumin da ka tsaida takara yayi yaƙi jam'iyyar ka, kakkasai. Shin me point of attraction gare shi da ka jawo ka yi mai irin waga goma ta arziki da suna ya dawo siyasar ka?
Duk da ce kwalfa kwalfa ne kawai. Ai kwalfa kwalfa to dai dawo da zai tawa. Ga irin yaƙin da mun kai waɗannan su waɗannan da mun ka yaƙe su gaba da gaba, mutum da zai biyo shi tun da 'yan aƙida ne su ma, mu ma 'yan aƙida ne. Ka gane? Kan yanzu waɗanda suka zo suka yaƙi gaba da gaba muka yi, suka yi, aka yi nasara.
Aka kada shi.
Wani an ji mai, wani ai mai, wani ma yana kallo an yi hakan ga. Kaga sai abinda ake nuna kamar dai baka da wani girma in ba ka te ka gwada ka iya tawaye ba. Irin wannan abubuwa su suna ga cikin abubuwan da ya kamata ba zana mai adiresin. Magana window of the campaign, it doesn't even ni wallahi bari in gaya ma, wallahi na he gamsuwa da talakai iske da gida wanda na san PDP yake ta aƙida ta gaskiya, ya ce min ya dawo APC daga kawo man wani ya takara ya faɗi ya dawo. Ai to wannan takarar abin da ɗaya take gwari ta gwari ƙarfin party, amma ba ƙarfin ɗan takara ba.
Ƙwarai ku. Don da yana da ƙarfi da ya ci.
Ai wa shi nan. Ai it's beyond his power. Na mu dawo ga maganar ka, kana ta maganganu kana.
Eh, yanzu ina so mu shiga matsalar siyasa ku ta gida gida. Ana ganin shi abu na ƙarshe wanda zai ƙara durƙusar da ku 2026.
So Anas, ka san dai ko a nan wurin ka sha jihohin magana gida gida.
Ƙwarai ku.
In kun faɗi abin da daidai in faɗi ga wani lokaci in bata haka nan.
Eh.
To yau ina son in ka kwantar da hankalinka ba da interruption ba.
To.
Eh, ma bayani ka fahimci ita siyasa gida gida take. Number one, ina son ka mu zo ga maganar siyasa gida gida, tarihin siyasa gida gida a Zamfara.